An ce ɗariƙa a wajenmu zahirin abubuwa ne kaɗai, amma nisantan abin da Allah baya so, tattara himma cikin Allah, gyara zuciya, cire hassada, cire ƙyashi, cire ƙiyayya, waɗannan duka waɗanda su ne muwasafat ɗin ɗariƙa ta hallukan da muwasafat ɗin ɗariƙa ta haƙuƙan, a labari kawai muke jin su ko a takarda muke karanta su. Mu daina, mu sassauto da abubuwa. Ina yawan faɗa wa 'yan uwa da Shehu radiyallahu anhu yake cewa idan sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ba wani abu ba ne sara khairun nasi ɗin nan fa, sallah ne, azumi, qiyamul laili, yawaita zikirin Allah, kyautata nufan Allah a cikin zuciya, rashin cutar da bayan Allah, kyautata wa halittar Allah, nisantan abin da Allah baya so, tsayawa a hududin Allah. Nan su ne idan sara khairun nasi. Dan haka idan kana tare da Shehu radiyallahu anhu, a ganka sabbakan cikin waɗannan abubuwa. A yana so hamlul hasla ko waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda baradi. A ganka sabbakan, amma mu zama a fili cikin mutane sunanmu Abdullahi, a baya in mun laɓe sunanmu ya canza, zahirinmu da batsininmu ba abuta tsakaninsu, to muna yaudarar kanmu, muna yaudarar kanmu. Kuma babu yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya haƙƙaƙa khilafarsa da irin waɗannan mutanen. Wallahi tafiyan nan jiddun ne la hazala fihi, tafiyan da gaske ne wallahi. Saboda haka wanda ya ɗauki wasa, ya ɗauki wasa, yake zaton da wasa za a iya isa, to ba ya da bambanci da yaran da ke gina bridge, gadoji irin na wasa ɗin nan, ko gidaje na wasa ko kaza. A zahiri ga sunan in ka gansu za a ga kaman gida ne, amma ba za a san ba gida ba ne sai bukatan gida ya tashi. Sauraka ɗan uwa, muna da tahaddi mai girma. Kowannenmu ambasadan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajibinmu ne mu yaɗa shiriya, wajibinmu ne mu zama ambasadojin Shehu radiyallahu anhu cikin yaɗa shiriya, cikin nisan tambata, cikin wato shi biyayya ga Shehu radiyallahu anhu ba shi'arat ba ne, ba rataye hoto ko tasbaha a wuya ba ne, ko da ban ce fa rataye hoto ko tasbaha kuma ba soyayya ba ne, amma na ce ba shi ne soyayya, amma ban ce wanda ya shi kuma ba masoyi ba ne, ba shi'arat ba ne, wallahi bibiya ne, bibiya ne. A ganka a cikin inda Shehu yake so ya ganka, a ganka a kasa ganinka, a neme ka a rasa a inda Shehu baya so ya ganka. Surakin uwa, mu dage da gaske, Allah Ubangiji ya yi mana. A almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu suna da tahaddi mai girma, musamman a zamani irin wannan. Waɗannan suna cikin dalilan da za su sa wato Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin mene la sharqiyyatin wala gharbiyya, la sharqiyyatin wala gharbiyya. Saboda ka ɗan uwa, shiriyan Allah yana nan ka shajaratin yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya. Kada ba za ka a taɓa samun shiriya ta hanyar maili Zuwa ga waɗancan ko maili zuwa ga waɗancan ba. Shiryan yana nan guda ɗaya, hanya ɗaya ce, mu dage a kanta. Wannan maganar ishara ce, amma ba kamar yadda na ce a cikin maganar wancan ƙasashen ba, kowace magana ce dole sai an fassale ta, da kowace magana da wanda ake yi da ita.